Akwai muƙabala da aka yi a Kano tsakanin wasu mawaƙa. Haka ne? Wai shine sai ya fito social media, sai yake cewa wai ya Rasulallahi sun tuba. Wai ya Rasulallah sun tuba. Cewa yake ya Rasulallahi ka yafe mu. Ka ji mushriki. Ba a cewa ya Rasulallah ka yafe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu baya karɓan tuba. Kuma idan aka tashi tuba, wajen wa ake tuba? Allah cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin littafi Imam al-Baihaqi na Shu'ab al-Iman, ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi daga bakinsa da ake faɗa cewa utiya bi asirin, an kawo wani fursunan yaƙi, aka kamo shi daga cikin yaƙuƙukan da manzon Allah aka je aka yi, wanda manzon Allah ya ba da umarni aka je aka yi. Sai aka kamo fursunan yaƙi, aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai wannan fursunan yaƙin ya ce, fursunan yaƙi fa arni, bari ka ji yadda ima arnan wancan lokacin ya fi musulmi ɗan biɗa na wannan lokacin. Wallahi shi yasa wallahi mutanen jihar Kano ku yi haƙuri, amma wallahi tallahi da ƙalubale ba ƙarami ba, da ƙalubale. Idan wani ya mulmulo ya tafko wata shirka, sai ka kama kayi. Aka zo da wannan, ba fa musulmi ba ne, fursunan yaƙi ne, ba musulmi ba. Faƙala, sai ya ce wa manzon Allah, Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin. Ya ce, ya Allah, ina neman tuba a gare ka, bana neman tuba a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji wani, amma wani mushriki yana nan, shi kuma yana cewa wai ya Muhammadu, wai ya Rasulullahi ka yafe mu, wai ya Rasulullahi mun tuba. Waye ce maka ana neman tuba a wajen manzon Allah bayan ya rasu? Shirka ne wannan. Ba a tuba a wajen manzon Allah, ba a neman tuba a wajen manzon Allah. Inda manzon Allah yana raye, sai kai masa laifi ka je wajensa, sai ya mene? Sai ya yafe maka. Sai ka nemi yafiya, sai ya yafe maka. Amma bayan manzon Allah ya rasu, salatin da ake yi masa ma, da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan salatin idan an yi, wa yake kaiwa wa manzon Allah? Allah ne. Saboda haka shi yasa tubanka in ka tashi tuba, wa zaka nemi tuba? Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Fafirru ila Allah, wajen wa ya kamata ka koma? Tubu ila Allah mataba, wajen wa ya kamata ka koma? Wajen Allah. Saboda haka shirka ne ka ce ya Rasulullahi mun tuba, ka ce ya Allah mun tuba. In ma kana ganin abin da aka yi ba a kyauta ma ba, cewa za ka yi ya Allah na tuba, ba wai ka ce ya Rasulullahi na tuba ba. To bari ka ji me manzon Allah ya faɗa masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Arafa al-haqqa li ahlihi. Yace wannan mutumin ya miƙa hakki wa ma'abuta shi, ya ba da hakki ma wanda ya cancance shi, ku sallame shi ya tafi. Ka ji tauhidi kenan. Dawa mushrikan wannan zamanin su ɗaukan manzon Allah suke suna bashi hakkin wa? Suna bashi hakkin Allah. In kai magana sai su haɗa ka faɗa da jahilai. Yawa, sai su tunkuɗo maka jahilai. Yawa, a ce kai maƙiyin manzon Allah ne, haka suke yi ai. To amma ba za a fasa ba, dole a gaya musu gaskiya. Dole a gaya musu gaskiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan abubuwan yayi faɗa. Har ina cewa na ce inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, irin waɗannan shirkokin da suke yawo a bakin da ba zai basu ba. Kuma da ka sani, da sahabban Annabi Muhammad suna raye suke ji a zo tuntuɓe a ce ya Rasulallahi, a zo faɗuwa a ce ya Rasulallahi, mota da ta faɗi a ce ya Rasulallahi, wallahi tallahi da za su yaƙe ku, za su yaƙe ku. Saboda wannan ya saba wa karantarwan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ƴan uwa, mu san waye Allah, mu girmama Allah, mu ɗauki hakkin Allah mu ba mawa, mu ba wa Allah, mu ɗauki hakkin manzon Allah mu ba wa manzon Allah.
Kazalika yana cikin shirka da yake yawo a bakin mutane, sai ka ji kana cewa a bani dan alfarman annabi. Shi ma giya ibada ne, shi kuma ibada mawa ake yi? Sallah ibada ne, sallah wa annabi kake ko wa Allah? Sadaka ibada ne, ma annabi kake ko wa Allah? Wa Allah ake yi. To magiya ma ibada ne. Sadakan ka tashi zaka cewa a bani domin Allah, haka ake faɗa. Kuskure ne ka ce a bani domin alfarman annabi. A'a, annabin alfarmansa ya kai, kimansa ta kai, kuma dukkanin wani kima da zaka bashi baka isa ka bashi kiman da Allah bai bashi ba. Yasa Allah ya gama magana, Allah ya gama magana da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Duka Allah ya gama wannan wa manzon Allah. In kana cewa ne kana so ka ambace shi, to ai gashi nan lokacin kiran sallah ana ambatansa, ba haka ba ne? Wa rafa'na laka zikrak. Kuma sannan an idar da kiran sallan sai manzon Allah ya ce kai akwai mutanen nan kana magana sai ya ce maka shi fa ba zai iya ko kyauta aka masa bai ce Allah ya kai gaban annabi ba. A to ai manzon Allah ya ce gashi in ka ji an kira shi bayan kiran sallah me ya ce kai? Ka ke bayan kiran sallah me ya ce kai? Kai masa salati, ka nema masa wasila. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Raditu billahi rabban